International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Kawancen Amurka da Isra'ila sun ci gaba da kai hari kan Iran yayin da jamhuriyar ta Musulunci ta kai munanan hare-hare Isra'ila da muradun Amurka ƙasashen Larabawa, wanda ake gani a matsayin ɗaya daga cikin mafi girma da Iran ɗin ta kai tun farko yaƙin da aka yi yau ta cika kwanaki 12. Gwamnatin Najeriya ma ta fara kwaso 'yan ƙasarta daga Iran sakamakon tsanantar yaƙin. Rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta bijirewa umarnin gwamnati na janyewa daga wani sansani mai mahimmanci. To ga labaran bi da bi. An shiga rana ta 12 a ci gaba da farmaki da Amurka da Isra'ila ke kai wa Iran, yayin da a nasu ɓangare dakarun Iran ke mayar da martani kan Isra'ila da kuma sauran muradun Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. To kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal wanda ke bin diddigin abubuwa da ke wakana a wannan rikici. Abdulkarim, wani hali ake ciki a yau?
To a yau Laraba an bayyana cewa tana ɗaya daga cikin ranakun da Iran ɗin ta fi tsananta kai har-hare kan muradun Amurka da Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya, bayan da a jiya muka rawaito cewa yadda Iran ɗin ke mayar da martani ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da kwanakin baya. Tuni mahukuntan ƙasar ta Iran suka yi gargaɗin cewa a wannan karan za su yi mayar da hankali a farmakin nasu ne kan cibiyoyin kasuwanci da suka hada da bankuna da masana'antu da kuma wuraren haƙowa da kuma tace man fetur a ƙasashen yankin Gulf, waɗanda ake kallo a matsayin ƙawaye ga Amurka. Bayanai sun ce akalla manyan jiragen ruwan dakon kaya guda uku ne makaman Iran suka fada a kansu a tekun Hormuz, yayin da aka ce wasu makaman sun rusa sun fada a kan ginin hukumar tara bayanan sirri ta Isra'ila, yayin da wani makamin ya fada a yankin Haifa da shi ma da ke ƙasar ta Isra'ila. Kazalika akwai bayanan da ke cewa a yau ɗin nan wasu makamai sun fada kan sansanonin sojan Amurka da ke Kuwait da Bahrain da kuma wasu unguwanni da ke birnin Doha na ƙasar Qatar. Har wa yau an ce mutane huɗu sun samu raunuka bayan da wani makami ya fada kusa da filin saukar tashin jiragen sama da ke birnin Dubai na haɗe da Daular Laraba a yau.
To babu shakka Amurka da Isra'ila ai su ma sun ci gaba da kai farmaki wannan Laraba a kan ƙasar ta Iran.
Lalle rundunar sojin Isra'ila ita kam ta bayyana cewa ta kai munanan hare-hare akan ƙasar ta Iran a yau ɗin nan da kuma ɓoyar ƙungiyar Hezbollah da ke cikin ƙasar Lebanon. Yayin da Amurka ta bayyana cewa daga jiya zuwa yau ta yi nasarar lalata jiragen ruwan yaƙin Iran manya da ƙanana da ke mashigin ruwan Hormuz, ciki har da waɗanda ake zargin cewa Iran tana amfani da su domin dasa nakiyoyi da ke fashewa a ƙarƙashin teku. Kazalika bayanai sun tabbatar da cewa Amurkan ta samu amincewar Birtaniya domin yin amfani da wasu sansanoninta na soji wajen kaiwa Iran ɗin farmaki. Kuma tuni aka ga jiragen Amurka da ake kira da suna B-52 bombers guda uku sun sauka a sansanin Fairford da ke Ingila. Abin lura game da wannan jirgin da ake zance B-52 bombers shine mafi girma ta fannin kai harin bam mallakin Amurka, saboda yakan iya harba bam ɗaya ya je tazarar kilomita 2414 kafin ya faɗi, abin da ke tabbatar da girmansa.
To zuwa yanzu ko akwai wani yunkuri da ƙasashe ke yi domin sake zaunar da Amurka da Iran kan teburin tattaunawa?
Eh to, an dai ji shi shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na gargaɗin cewa akwai buƙatar tsagaita wuta don kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke kashe jama'a da kuma ɓarnata dukiyoyi masu tarin yawa. Kazalika ƙasar Qatar ita ma ta ce akwai buƙatar a tsagaita wuta ta hanyar tattaunawa ta bakin ministan na harkokin waje, yayin da kamar yadda kowa ya sani ƙasar Oman ita ce dama wakiliya tsakanin Amurka da Iran tun kafin barkewar wannan yaƙi. Tattaunawar da aka yi kwanakin baya ita ce ke jagoranta, kuma ko a wannan karanta ce ba mafita face a koma kan teburin tattaunawa.
To Abdulkarim, lura da yadda wannan rikici ke shafar kasuwar man fetur a duniya, kowaɗanne matakai ƙasashe ke ɗauka don samar da makamashi?
To a wannan lokaci da farmakin ko kuma farashin gangar mai ya kai akalla dala 92, gwamnatin Jamus ta ce za ta bayar da umarnin a buɗe rumbunta na tsimi na ajiyar man fetur domin wadatar da ƙasashen duniyar ke buƙata. Kamar yadda ƙasar Japan ma ta ce za ta taimaka da man fetur take da shi a cikin rumbun tsiminta a fitar a kasuwannin duniya kamar yadda hukumar makamashi ta duniya ta buƙata. An ce ana buƙatar gibi a gaggauce akalla ganga 400,000.
To muna godiya Abdulkarim Ibrahim Shikal.
To madalla.
To Iran ta gudanar da jana'izar wasu manyan kwamandojinta da suka rasa rayukansu a hare-haren da Amurka da Isra'ila ɗin suka kaddamar a ƙasar. A cewar wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar yau ɗin nan, ta ce gawarwakin manyan sojojin waɗanda ta kira shahidai na yaƙin Ramadan za a binne su a makabartar shahidai ta ƙasar.
To alƙaluma daga ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon da fadar White House duk sun tabbatar da cewa kusan sojojin Amurka 140 zuwa 150 ne suka jikkata tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi na Iran kawo yanzu. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na Reuters sun nuna cewa adadin ya kai kusan 150, yayin da ma'aikatar tsaron Pentagon ta bayyana cewa kusan 140 ne. Akasarin sojojin, 108 daga cikinsu, sun samu ƙananan raunuka kuma tuni suka koma bakin daga. Amma akwai wasu sojoji takwas da suka samu munanan raunuka waɗanda har yanzu ke karɓar kulawar likitoci. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar sojojin Amurka bakwai a harin da Iran ta kai kan sansanonin sojin da ke Kuwaiti da Saudiya. Kuma a baya-bayan nan ne aka gano soja na bakwai da ya mutu mai suna Sajan Benjamin Pennington, ɗan shekaru 26. Yawancin waɗannan raunuka da suka samu sojojin sun faru ne sakamakon harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta kai kan sansanonin sojin Amurka da ke maƙwabtaka da ita. Wannan rikici, wanda Amurka ta sanya wa suna Operation Epic Fury, ya shiga rana ta 12, inda ɓangarorin biyu ke ci gaba da musayar hare-hare.
To gwamnatin Spain ta sanar da janye jakadanta daga Isra'ila a wani mataki na adawa da yaƙin da aka kaddamar kan Iran. Wannan mataki na yau Laraba ya sake fito da matsayar Spain da ke zama ɗaya daga cikin manyan masu sukar kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza da kuma sabon yaƙi da Amurka da Isra'ilan suka kaddamar kan Iran. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta yi Allah wadai da mummunan harin makamai masu linzami da aka kai wa wata makaranta a Iran a farkon wannan yaƙi da ya yi sanadiyar mutuwar ɗalibai sama da 150 tare da jikkata da dama. Tana mai kira da a gudanar da bincike don gano waɗanda ke da alhakin kai harin dukkan ɓangarori ke nesanta kansu. Shugabar 'yar ra'ayin mazan jiyan ta bayyana takaicinta ne gaban majalisar dattawan ƙasar, tana mai gabatar da saƙon jaje a madadinta da gwamnatin Italiya ga iyalan ɗaliban makarantar mata ta Minab a kudancin Iran. Iran ta zargi Amurka da Isra'ila da kai harin kan makarantar, yayin da shugaba Donald Trump ya ɗaurawa Tehran alhaki, ita kuwa Isra'ila ta musanta duk wata alaka da wannan hari. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kai tsaye kuna kama mu a shafinmu na Facebook ta hoton bidiyo. Ana sa ran Najeriya ta shiga cikin jerin ƙasashe da za su amfana da yaƙin Iran wajen samun makudan kuɗaɗen shiga ta hanyar cinikin man fetur da ake neman ruwa a jallo yanzu haka kasuwannin duniya. Sai dai masana na bayyana cewar wasu matsalolin cikin gida na iya rage tasirin samun kuɗaɗe da ake hasashe Najeriya za ta samu. Kan haka ne muka tattauna da Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
To, abubuwan da za ta amfana da yawa. Na farko, mu muna daga ɓangare wanda wannan yaƙin bai shahin ba. So kaga masu son ɗaukar kayan mai ma suna son su zo Najeriya don babu risk, babu haɗari. Sannan kuma a yanzu da ake neman man ido rufe, ba ƙasashen da za a mai da hankali sai ƙasashen Afirka. Don su ne waɗanda man nan ya kusa da ƙasashen Turai. Yau in ka ce za ka ɗauko mai ko daga Saudi Arabia ko daga Qatar, ka ce za ka kai shi ƙasashen Turai, tafiyar da za ka yi ba ya kaɗan ba ce, ban daga wannan haɗarin da suka shiga. Sannan kuma ƙasashen gabas mai nisa, dama yawanci man da ake tacewa can ake kai masu, duk man da ake ɗiba wajen Iran, Iraki, duk su suke amfani da shi. So su ma za su sa ido a mai irin na Najeriya, duk da ya masu nisa, amma saboda sauƙin samun shi. To wannan zai ba mu alheri da yawa, kuma farashi da yawa zai amfani Najeriya, saboda shi ne abin da muke saida muna samun kuɗaɗen ƙasar waje.
Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta fara kwashe 'yan ƙasarta daga ƙasar Iran waɗanda suka nuna sha'awar komawa gida ta hanyar raka su tare da ba su kariya ta iyakar Armenia, daidai lokacin da yaƙin wato Gabas ta Tsakiya ɗin ke ƙara tsananta. Shugabar hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje NIDCOM, a Abike Dabiri Erewa, ita ta bayyana haka a wani sako da ta wallafa shafinta na X jiya Talata. Shugabar ta kuma tabbatar da cewa kawo yanzu babu wani ɗan Najeriya da rikicin ya shafa a Iran. To sai dai fa rahotanni na cewa wani ɗan Najeriya na daga cikin mutane da dama da suka jikkata a wani hari da Iran ta kai haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To.
Rundunar sojin Najeriya ma ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda uku tare da kwato makamai a wani samame da suka kai dajin Kadam da ke karamar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. A cewar wata sanarwa da mukaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na bataliya ta takwas na rundunar, wato Olaniyi Osaba, ya fitar, sojojin sun yi nasarar bayan wato fafatawa da wata ƙungiyar 'yan ta'adda talakurawa. To har yanzu muna Najeriya, inda rahotanni ke cewa ministan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa na ganawa da ɗaukacin shugabannin rundunonin sojin ƙasar a ofishinsa, wanda ake gani bai rasa nasaba da munanan hare-hare da mayaƙan Boko Haram suka kai kwanan nan kan sansanonin soji daban-daban a arewa maso gabashin ƙasar, inda aka tabbatar da mutuwar manyan kwamandoji masu mukamin Laftanar Kanal a wannan hare-hare. Hukumomin Nijar kuwa sun rubuta wa Majalisar Ɗinkin Duniya ne dangane da rusa ƙungiyar alƙalan ƙasar da ta yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rusa ƙungiyar take hakki ne. Kuma akan haka Mamman Wada, shugaban ƙungiyar Transparency International a Nijar, ya yi mana tsokaci.
To lalle lokacin da gwamnati na ƙasar ta ɗauki matakin hidda waɗannan shugabanni na sandika ɗin gidan shari'a, lalle mun ɗaga murya. Mun kwatanta da yin sandika, wato daidai yake da wannan dokoki na duniya waɗanda ƙasar Nijar ta sa hannu gare su. Kenan in 'yan shari'a sun yi sandika, wato ba su taka doka ba, su yi laifi ba. Bayan wannan, wato muka ce wannan da mataki da gwamnati na Nijar ya ɗauka ya saba ma dokokin duniya waɗanda ya sa hannu gare su. Wato gare mu ya kamata a ce waɗannan jihohi an maida su hanyar su wurin su, kuma an bar su yi sandika ɗinsu, don saboda daidai yake da dokoki na duniya waɗanda ƙasar Nijar ta sa hannu gare su.
To Mamman Wada daga jamhuriyar Nijar. To ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce mayaka masu ikirarin jihadi masu alaka da Alkaida ne yake da alhakin kisan direbobin manyan motoci 10 da kuma matasa biyu a yankin Kayes na yammacin Mali a ƙarshen watan Janairu. A cewar Human Rights Watch, ƙungiyar JNIM da ke da'awar kafa daular musulunci a Mali da Burkina Faso ta yi kisan ne lokacin da ta tare jerin gwanon motocin mai akalla 40 da ke samun rakiyar jami'an tsaro. Kamar yadda wasunku suka ji a kanan labaran duniyar, rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a Sudan ta Kudu ta ce ba za ta yi biyayya da umarni da gwamnatin ƙasar ta bata ba na rufe sansaninta da ke garin wato Akobo na kan iyaka da Habasha, inda dubban 'yan gudun hijira ke neman mafaka a can. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Juma'a da ta gabata ce sojin Sudan ta Kudu ta umarci rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da fararen hula su bar garin na Akobo gabanin farmakin da suka shirya kaiwa. Amma rundunar ta yi watsi da umarnin, tana mai cewa za ta ci gaba da kasancewa a garin domin zamewa fararen hula kariya, inda ta kara da cewa dole a mutunta batun kare lafiyar ma'aikatanta a kowane lokaci. Rundunar ta ce tana tattaunawa da masu ruwa da tsakiya matakin gwamnati a game da wannan umarnin, tana mai cewa duk wani hari da soji za su kai wannan yankin zai jefa fararen hula cikin hatsari. Tun bayan da yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2018 ta wargaje shekara guda da ta wuce, gwamnatin Sudan ta Kudu take gwabza yaƙi da dakarun 'yan tawaye. Rikicin ya ta'azzara ne a watan Disamba shekarar 2025 lokacin da dakarun 'yan tawaye suka karɓe iko da yankunan gwamnati da dama a arewacin Jonglei. Amma bayan wata guda dakarun gwamnati suka mayar da martani mai zafi, lamarin da ya daidaita sama da mutane 280,000.
Jami'ai a Habasha sun sanar da mutuwar akalla mutane 30 sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa da suka samo asali saboda ruwan sama mai ƙarfi a yankin Gamo da ke kudancin ƙasar. Hukumomin yankin sun ba da rahoton cewa yawancin mutane sun mutu ne a yankuna mai tsaunuka inda kududdufai suka cika da ruwa bayan kwanaki da aka shafe ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Jami'ai sun yi kira ga mazauna yankuna da ke cikin mawuyacin hali da su yi taka tsantsan. Wani rahoto ya gano cewa Morocco ta zama ƙasar da wato ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi shigo da manyan makamai zuwa Afirka, yayin da ƙasar ke ci gaba da sabunta rundunar sojinta daidai lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakaninta da makwabciyarta Algeria. Amurka ta ci gaba da kasancewa babbar mai samar da makamai ga Morocco da kashi 60, sai Isra'ila mai kaso 24, sai kuma Faransa da ke samarwa Morocco kashi 10 na makamai. Morocco ta zarta Algeria da kashi 12 na cinikin makamai Tsakanin shekarar 2016 zuwa 20 da kuma 2021 zuwa 2025, kuma yanzu tana matsayi na 28 a duniya.